Rahmatullahi wa maghfiratuhu littabi'in wa tabi'in. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa ga watan Jimadal Ula, shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 7 ga watan 11 shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin littafi mai albarka Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Darasin da ya gabata mun fara karatu cikin babi na 5 a wannan littafi na 16, babi da malam yayi wa take da babu targhibi fi makarimil akhlaq, babi da yake magana akan wato kwadaitarwa kan kyawawan ɗabi'u, inda muka karanta hadisi guda ɗaya a cikin babin, wanda shine na 1548, na biyu a babin, wanda a jerin hadisan daga farkon littafi shine na 1549. Ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal: iyyakum wa zanna fa inna zanna akdhabul hadith. Muttafaqun alayh. Wani hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Aba Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: iyyakum wa zanna, kul ɗinku da gina hukunci akan zato ko ɗabi'antuwa da zato. Manzon Allah ce fa inna zanna, kun ga shi zato, yawan zace-zace dangane da mutane, akdhabul hadith, wato shine mafi ficin ƙarya a cikin ƙarairayi, ko ka ce wato galibinsa kashi 90 ɗinsa watakila da taransa ƙarya ce. Da duk mutumin da ya harbu da ciwon zato, to galibi zaton zaka ga ba na alkhairi ba ne. Galibi zai fi mummunan zato ga mutane akan kyakkyawa. Kuma illar abun, mummunan zato ga mutane na iya bayuwa zuwa ga mutum ya zama mai mummunan zato hatta tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Daga nan kuwa mutum ya shiga uku in ya zama mai su'u zanni billah. Kamar yadda haka in ya tafi da mummunan zato ga mutane, nan ma babbar illa ce. Shi yasa manzon Allah ya kobe mu, ya ce kar mu kuskura mu zama masu yawan zato. Duk abun da za ka yi magana a kai, za ka ɗau hukunci a kai ko mataki a kai, duk abun da za ka labarta ka faɗa ko ka tura gaba, kar ka kuskura ka tura ko ka labarta ko ka gaya wa wani akan zato. Ka tabbatar duk abun da za ka labarta abu ne da ka samu yaƙininsa. Saboda Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Saboda Allah ta'ala ya ce duk wato kar ka tsaya kan abun da baka da masaniya akai. Kar ka gina abun da kana tsammani haka ne sai kai hukunci a kansa ka tura gaba. Duk abun da zaka tura ka tabbatar ka ainihin tabbatar yaƙini, ka samu yaƙini a kansa. Allah ta'ala ma ya kuɓe mu a Qur'ani ya ce ya ayyuhallazina amanu jitanibu kathiran minaz zanni inna ba'da zanni ism. Allah ya ce ya ku masu imani, ku nisanci yawan zace-zace, zato. Ku sani sashin zato, ko ka ce mafi yawan zato, Allah ya ce saɓo ne, laifi ne. Kamar yadda manzon Allah ya ce a nan fa inna zanna akdhabul hadith, shine inna ba'da zanni ism. Duk magana ɗaya ce, zato magana ce ta ƙarya, ba gaskiya a cikin zato, sai ka samu yaƙini. Akwai buƙatan ka samu mai yaƙini. Ina zaton fa wannan mutumin mazinaci ne, shikenan sai ka ɗauka mazinaci ne. Ina zaton wannan mayaudari ne, ina zaton wannan maha'inci ne, ina zaton wannan anya baya shan giya, wannan anya baya abu kaza, baya sata. Akan haka sai ka gina wa mutum hukunci, ka jefe shi da abun da baka da tabbas a kai, ka jefe shi da wata mummunar ɗabi'a, da wata mummunan abu wanda baka da yaƙini a kai.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hakan yana daga cikin wato ainihin mai wato mummunanan ɗabi'a. Kyautata zato kuma wannan yana daga cikin makarimul akhlaq, ma'ana kishiyar abin da aka hana kan nan to shi ake so ka yi. Kar ka zama mai mummunan zato ɗin. Mummunan zaton ɗabi'a ce mummuna, kyakkyawan zato wato ɗabi'a ce mai kyau. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki duk abun da za ka yi dangane da Allah kar kai masa mummunan zato. Mutumin da yake da wannan zai iya yayi ibada ko yayi addu'a, yana daga cikin mummunan zato. Mutum yayi addu'a sai yake zaton kai anya Allah zai karɓi addu'an nan ma kuwa. Allah kake wa irin wannan tsammani, yaushe za ka samu biyan buƙata? Mun fahimta? Wataƙila ka yi laifi, sannan sai ka tuba sai ka gyara. Kullum sai kake ganin anya Allah nan zai gafarta maka, Allah nan zai saka aljanna kuwa. Wannan ka zama kana yi wa Allah su'uzzan, mummunan zato. Ai Allah ya fi ƙarfin ya ce in ka nemi gafara zan gafarta maka, sannan ka nemi gafarar ka cika sharuɗan kuma ka tsaya kana mummunan zaton zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Mun fahimta? Ka kyautata zatonka ga Allah, haka kowane mumini ka kyautata masa zato, to kai ma insha Allah sai Allah ya sa ake kyautata ma zato. Amma duk sanda kake munana zato tsakaninka da Allah, to akwai nauyi abun nan rauni a imani kenan. Sanda kake munana zato ga bayin Allah, to akwai mummunan ɗabi'a tare da ɗabi'unka kenan. Kuma abun da ba a so kenan musulmi ya sifantu da shi. Shi yasa wannan babi yana magana ne kan kwaɗaitarwa wajen sifantuwa da kyawawan ɗabi'u a matsayinka na musulmi. A kullum ka sifantu da ɗabi'u kyawawa, kar ka yadda ka raɓi munanan ɗabi'u balle su zama ɗabi'arka. Shi yasa manzon Allah da ya tashi sai ce iyyakum, da kalmar iyyakum a hirɗinku, kulɗinku da wannan ɗabi'a ta mai mummunan zato. Annabi alayhi salam sai ya gaya mana natija, ya ce fa inna zanna akdhabal hadis. Kun ga shi zato akdhabul hadisi, wato magana ce riyawa ne na ƙarya. Saboda a nuna maka zato baya daga cikin abin da duk zaka gina hukunci a kansa ko ka ɗau mataki a kansa. A'a, in tsakaninka da matanka ne ka kyautata zato, tsakaninka da ƴaƴanka ka kyautata musu zato, tsakaninka da ƴan gidanka ka kyautata musu zato, haka ake buƙata ko? Tsakaninka da abokanka ka kyautata musu zato, to haka zaman ku sai ya lafiya. Kuma har yanzu mugun zato ya ƴan uwa yana hana mutum zaman lafiya da kowa, da kowa. Sanda mutum yake da mummunan zato, to ba shi ba zaman lafiya. In a gidansa ne zaman lafiya ya ƙare, don kullum mummunan zato ne yake da iyalinsa da ƴaƴansa. In a wurin ma'aikata ne, to shi da zaman lafiya a wurin da kwanciyar hankali da jin daɗi ya ƙare masa, don kullum yana yi wa abokan aikinsa mummunan zato. To wannan sai yake tasirantuwa, sai yake illata shi. Da haka annabi ya kuɓe mu mu nisanci wannan abun, cewa ɗabi'a ce mara kyau. Allah ta'ala ya kare mu, ya taimake mu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal-julus ala at-turuqat. Qalu ya Rasulullah ma lana buddun min mujalasatina min majalisina natahaddath fiha. Qala fa amma idza abaitum fa'atu at-tariqa haqqan. Qalu wama haqquhu? Qala ghaddu al-bas wa kaffu al-adha wa raddu as-salam wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karbo shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda gare shi. Qala Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce iyyakum, kul ɗinku, ina kubanku ya ku matasa, musamman ku matasa, ina kubarku wajulusa ala turuqati, da zama bakin titi. Iyyakum wajulusa ala turuqati, ina kubarku da zama bakin hanya. Ashe tun a zamanin can can da ka gani wannan irin majalisu na matasa bakin titi akwai su ko? Manzon Allah yana so ya nuna wa al'ummarsa illan yin haka. Don haka Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina kubarku da zama bakin titi. Qalu, sahabbai da suke wurin, wato musamman masu irin wannan ɗabi'a ta zama bakin titi, sai suka ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malana buddun min majalisina, ya Rasulallah, ai dole ne muke dan zaman majalisa, abun ya zama wato ɗabi'a, mun riga mun saba wannan zaman majalisar, muna rage lokuta da shi, nan ne wurin zamanmu, ba mu da wani wurin hira sai nan majalisunmu da muke zama. Manzala sallallahu alaihi wasallam suka ce masa na tahaddath fiha, nan muke zama mu yi hira mu tattauna, wato ainihin a tsakankaninmu, mu ainihin muke ebe wa juna kewa. Annabi alaihi salatu wassalam kala sai ya ce da su fa amma idza abaitum fa adu tariqa haqqa. To tunda dai kun ce bara ku bari ba, tunda dai kun ce wurin hiran ku kenan, tunda dai kun ce dole malakun bud sai kun zauna ko nan ne wurin zaman ku, to lallai shari'a ta ɗaura muku wasu sharuɗa na zaman bakin titi. Dole har a yanzu in kana da majalisa da kake zama sai ka saurari waɗannan sharuɗa na zaman bakin titi. In kana iya kiyayewa shikenan sai ka zauna, in ba ka iya kiyayewa fa to lalle ka ƙauracewa zaman majalisan bakin titi. Waɗannan haƙƙoƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce fa'adu tariqa haqqahu, ku bawa hanya haƙƙinsa. Qalu, sahabban nan da suke gabansa sai suka ce wama haqquhu, menene haƙƙin hanya ko ya Rasulullah, menene haƙƙin zama bakin titi bakin hanya? Qal, manzon Allah sai ya ce na farko dai ghaddul basar, runtse ido. Zaman bakin titi na sa kake kallon duk mai gilmawa ko da wanda halatta ka gani da wanda bai halatta ka gani ba, dole zai gilma tunda bakin hanya ne. Don haka sanda wanda bai halatta ka gani ba ya zo, to wajibinka ne ka runtse idonka. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Da zaran kaga mace ta tinkaro, maza kau da kanka. In ta zo setinka sun koyar da kai, in ta shige kana kallon ta nan ɗin mai da kanka ta nan, shine me ghaddul basar, runtse ido ko. To ga kuma hadisi manzon Allah ya sake faɗi illar zaman bakin titi. Manzon Allah ya ce innal mar'ata, ita mace, tukbilu wa tudbiru ala surati shaitan. Sanda ta tinkari majalisan maza suna zaune, to shaitan yakan zo gabanta yayi ta shasharewa, yayi mata wani irin kwalliya, ya sa mata wasu wasi, mun fahimta, sai ya ƙara gyara ta. Sannan sai ya gudu ya zo ya samu wannan matasan maza, sai ya ƙoƙari ko da fa ba sauti ba komai, bara ku san ya aka yi ba, sai kaga ɗaya ya waiga ya hangi ta can inda take tafi. Aikin shedan ne. Ko duk sai kaga ya sa waɗanda suke zaman majalisar, shedan sai ya juyo fisakunsu zuwa ga inda take zuwa, sai kaga duk an juya ana kallon ta daga can. Annabi ya ce in ta shige kuma wa tudbiru ala surati shaitan, tana shigewa nan ma shaitan sai ya dawo ta bayan ta ya shashshare ya gyara mata, ita ma daga nan sai ya sa mata waswasi. Da zaran ta hangi maza sai ta canza tafiya, in da tana tafiyan buzuga buzuga, tun daga maza yanzu sai ta fara tafiyar rangwada, tana wuce su nan ma sai ta ƙara tafiyan girgiza jiki da sauransu. Daga nan sai ya haɗa sharrinsa, ita ya cusa mata nata, ya canza mata tafiya, ya canza mata yanayin sifanta, sannan su ma ya sa ya ja hankalinsu zuwa ga kallonta. Haka manzon Allah ya ce. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na daga cikin haƙƙi na zaman bakin titi ghaddul bas, runtse ido. Da zaran kaga abun da bai halatta ka gani ba, ka runtse idonka. Ɗaya kenan ko. Sannan wa kafful adha, wato ainihin kame cutarwa, yana zama nau'i biyu. Kame cutarwa ga kowane duk mai shigewa, kar ka yadda ka cutar da shi da magana ta hanyar cin namansa, mafhum, ta hanyar masa kallon banza, cutar da shi da kallo da harare ko da kallon reni ko da kallon wulakanci, mafhum. Ma'ana kar ka cutar da shi da harshenka, kar ka cutar da shi da idanka. Ko kuma kafful adha, duk abun da kuka gani wato na akan hanya mai cutarwa, ku yi ƙoƙari ku ɗauke shi. Kuna zaman bakin titi, kun ga wani dutse Wanda zai wuce da kafa yana iya tuntuɓe, to ku je ku ɗauki haƙƙinku ne. In kun bari wani ya yi tuntuɓe, Allah zai tambaye ku. Kuna zaman bakin titi, setin inda kuke zama ga wani rami nan, wani zai iya zuwa ya tuntuɓe, ko dai ya zo da abun hawa, tayan kekensa ko babur ɗinsa ya faɗa, wato ko irin da kuwa sama ya yi koma, ko tayan motansa, to lalle ku nemo ƙasa ku zo ku cike, kar ku bari wani ya zo ya faɗa ciki. Mafu ko ga wata kusa, ko ga wani kwalba, ko ga duk wani abu mai cutarwa na wanda zai cutar da mai wucewa, sawa'un shi kai tsaye ko abun hawansa, wajibi ku gyara, ku yi kaful adha, wajibi ku kame cutarwa daga da cutar da mai wucewa da idanu da baki duka. Mun ji sharaɗi na biyu na zama bakin titi ko? Na uku, manzon Allah ya ce waraddu salam, da mai da sallama. Tunda kuna zama bakin titi, ƙa'ida mai wucewa zai zo ya wuce ko? Na daga cikin sharuɗa ko haƙƙoƙin musulmi akan musulmi, idan mai wucewa ya zo ya tarar da mutum zaune ya yi masa sallama, to lalle wanda ya ma sallama ɗin nan wajibi ne ka maida masa sallamansa. Mafhum? Kada wani hira ko wani tattaunawa ya ɗauki hankalin masu hira, masu zaman bakin titi kan waɗannan haƙƙoƙi. Dole duk wanda ya zo muku sallama, kun san shi ba ku san shi ba, muddin ya sauke nashi haƙƙin a karon farko ya ce muku assalamu alaikum, to wajibi ne ku amsa mishi. Kar ku yadda ku yi kaman ba ku ji ba, Allah zai tambaye ku don ba ku sauke haƙƙin zaman bakin titi ba, sannan ba ku ba wa shi wannan musulmi ɗan uwanku haƙƙinsa ba, Allah zai tambaya. Sannan na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga wannan batun mai da sallama ko yin sallama abu ne da manzon Allah ya ce yana daga cikin abun da ke sa mutum ya samu shiga aljanna salim alun ko? Annabi ya ce ala la tadkhulu jannata ta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu ko aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Annabi ya ce wallahi ku saurara, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Imanin ku ba zai cika ba sai kun so junanku. Sai manzala ce shin bana gaya muku abinda in kuna yin sa za ku so juna ba? Suka ce eh ya rasula, gaya mana. Annabi ce sai to kuke yada sallama tsakaninku. Kenan duk sanda mutum ya ma sallama wajibi ka amsa masa, musamman kuma ka zauna inda zai gilma kan titi, to haƙƙinsa ya fi zama dole in ya ma sallama ka amsa. Ko ka san shi ko baka san shi ba, ko kuna da alaka ko ba ku da shi, musulmi ne eh ya muku sallama to kalas sai ku amsa masa. Sannan abu na huɗu ko na biyar, manzala ce wal amru bil ma'ruf, wajibi ne kuke umarni da kyakkyawa. Kuna zaman majalisa, eh lokacin sallah na yi, to kar ku yadda wani cikin ƴan majalisan ku ya zama na baya kun tashi an kira sallah ku tashi ku bar shi ya ki tafiya, kuma ku ƙyale shi ba ku ce wani tashi mu tafi ba. Kar ku yadda ku bar wani na bacci a majalisan ba ku tada shi wani tashi an kira sallah ba. Amru bil ma'ruf kenan. Kar ku yadda wani ya tashi yin abun da bai abun nan, wato yana maganan wani, yana gulmar wani, ba ku hana shi ba. Amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, wajibi ne duka wato ainihin a yi shi yayin zaman bakin titi. Mun gane ko? Kenan kar ku bari abun da ya kamata a yi ba a yi ba ku yi shiru. Kar ku bari abun da bai kamata a yi ba ake yin sa ku yi shiru. Mun fahimci wannan? Idan kuna zaune sai ga wasu sun zo za su yi faɗa, suna wucewa suka kama suka kaure da faɗa tsakaninsu, to dole ku shiga ku yi sulhu tsakaninsu, ku gyara, ku hana. Mafhum? Ku hana. Sannan duk abun da yake kyakkyawa sai kuga ya kamata a yi shi, to kar ku bar wani daga ciki baya yi. Duk mummuna wani zai yi a cikinku, to kar ku bari ya yi. Kenan kada a yi gulman wani kuna ji ku bari, kada a ainihin kama channel ɗin wani na kutse a mutuncinsa ku bari, kar ku ga za a ci zarafin wani ku bari. Waɗannan abubuwa wasu ɓangare ne daga cikin haƙƙoƙin hanya. Akwai wani hadisin kuma da ya zo da wasu daban ɗoriya akan wannan. To kaga waɗannan da sauran kiyaye su shine sharaɗin zama bakin hanya. Wanda ya san ba zai iya kiyayewa ba, ya nisanci zama bakin hanya, don zai iya jawo kansa fitina da matsala da tashin hankali. Mun gane wannan? Ma'ana waɗannan abubuwa na farko dai yin su yana daga cikin me? Makarimul akhlaq. Yana daga cikin makarimul akhlaq mutum ya runtse ido.
Yana daga cikin makarimul akhlaq mutum ya ainihin kare wa ɗan uwansa cutuwa kowane iri. Yana daga cikin makarimul akhlaq mutum ya zama na mai ainihin mutunta ƴan uwansa, musamman wurin mayar masa da sallama da kuma yi masa sallama. Yana daga cikin makarimul akhlaq umarni da kyakkyawa. Yana daga cikin makarimul akhlaq hani daga mummuna. Yana daga cikin makarimul akhlaq gaba ɗaya da shari'a take son ya za musulmi ya sifantu da su. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Daka annahyu anil al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar yana daga cikin abun da ya ɗaukaka wannan al'umma, kamar yadda Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance wato mafi alkhairin al'umma da aka fitar domin mutane, ku zama shaida ga mutane, ku zama alkhairi ga al'ummatai da suka gabata. Allah ya ce kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani daga mummuna. Da wannan al'umman nan tafi sauran al'ummatai. Al'ummatai duk da suka gabata, in ba annabi ba, ba wanda zaka samu yana zaune ya tara mutane yana gaya musu Allah ya ce wani annabi ya ce, babu. Ba su da ainihin malamai masu kira haka, sai dai a ce maka kahin, a ce maka rahib, mun fahimta, irin waɗannan shi suke da shi. A ce ma hibir, su suke da su. Galibi kuma wayancan ba wai wani karantarwa da karatu da karantarwa suke wa mutane ba, su dai suna control ɗin wuraren ibada ne. Shi yasa sai a kira su kahana ko a kira su ruhban, mafhum? Amma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har duniya ta nade akwai masu wato maye gurbin aikin manzon Allah, ba za a bari ba na karantar da Qur'ani da sunnansa har duniya ta tashi. Da wannan al'umma sai ta zama khairu umma. Allah ta'ala ya taimake mu. Wa an Muawiyah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, muttafaqun alayh. Hadisi daga Muawiya, Allah ya kara masa yadda, bin Abi Sufyan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, Allah sai ya fahimtar da shi addini. Sai kaga yana son fahimtar addininsa, sai kaga baya son yake abu bisa jahilci, sai kaga yana son karatu. Me yasa? Don yake addininsa ala basiratin, akan ilimi. Shi addinin musulunci ya tsan uwa, addini ne wayayye, addini ne da ake yin sa da ilimi, addini ne da jahilci baya gudanar da shi, kwaikwayo baya sa a iya shi daidai. Dole sai da fahimta, sai da neman ilimi da ilmantarwa da koyo da koyarwa. Mun fahimta? Wannan addini namu wallahi babu ba addinin jahilci ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, farkon abin da Allah ya umurce shi a wahayi shine iqra, yi karatu. Ba a ce yi sallah ba, ba a ce yi zakka ba, ba a ce yi kaza ba, yi kaza ba, ce mai aka ce yi karatu. Ƙarƙashin wannan malamai sun istinbadin muhimmancin ilimi. Mun gane? Shi yasa malamai suke cewa yanzu inda za a yi muƙarana da ilimi da sallah, wanne ya fi? Wanda ya fi malamai suka ce shine ilimi. Kaɗan daga cikin hujjojinsu, ilimi sallan tana buƙatansa kan ta yi kyau daga farkonta har ƙarshenta, amma shi ilimi bai da buƙatan sallah. Ko iya wannan ya isa ko? Yawa, ko iya wannan ya isa ka gane tafawuƙin ilimi akan me? Akan duk wata ibada da za ka yi. Saboda duk wata ibada in ba da ilimin ba, ba za ka santa ba, ba za ka yi ta daidai ba. Amma shi ilimi zaman kansa yake yi. Mafhum? Daga cikinsa ake iya duk abin da ake buƙatan a yi. Komi na buƙatansa, amma shi bai buƙatan komai. Shi yasa sai ya zama ya fi komai ɗin a yi shi tukunna a gabatar da shi. Shaiɗan, mutumin da yanzu kuka yi sallah a wancan masallaci sai ya zauna yana ta istighfari, ya zauna yana ta salatin annabi. Mun fahimta? Shaiɗan bai damu da shi sosai ba, bai ɗaga wa shaiɗan hankali irin kai yanzu da ka taso sai ka zo ka zauna a nan kana sauraren wannan darasi da ake yi da ke koyar da mu kyawawan ɗabi'a. Kun san me yasa?
Saboda kai da ka zo nan, ta yiwu cikin alabashi watakila cikin abun da za ka ji ka gyara wasu abubuwa ko ka ci gaba da yin wasu abubuwa wanda da kake sake a kansu. Amma shi wancan ya takaitu kan wani abu ne wanda wato ainihin yake yi, in yana yin daidai to shikenan iyakansa, in baya yin daidai fa to nan kuma shikenan, dama shaidan bai damu da shi ba. Mun fahimci wannan? Sannan shaidan ya san sanda ka taso fa, manzon Allah ya ce ba mutumin da zai bar gidansa ko masana'antansa ya tafi wurin neman ilimi face mala'iku sun shimfiɗa fika-fukansu a kai kake tafiya, ta sama sun ma rumfa, ta ƙasa kan fiffiken mala'iku kake tafiya har ka je ka har ka dawo, saboda ridan bima yatlu, saboda yarda da abun da ka je kake je yi yanzu. Shi wancan bai da wannan. Mun fahimta? Sannan shaidan ya san a yanzu da muke zaune a nan, hadisi ingantacce, manzon Allah ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yaqra'una kitaballah wa yatadarasuna fi ma bainahum. Mutane ba za su taru ba a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah irin haka kenan. Ina ne ɗakin Allah a ban ƙasa? Masallaci ko? Ba san da mutane za su taru a masallaci suna karatun Qur'ani ko suna karatun tafsirin Qur'ani ko hadisai ko ilimi ko wani iri na fiqhu wanda zai fahimtar da kai addinin Allah, wanda zai fahimtar da kai ma'anan ayoyi da ma'anan hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka koyi ibadanka, ka iya mu'amala, ka iya ibada, ka iya aqida. Mutane ba za su taru a haka ba suna karatu suna ilmantuwa face Allah ya sauko da natsuwa a kansu. Yanzu ka duba yadda muke zaune mun yi shiru. Inda maganan siyasa ya tara ba ihu za mu yi ta yi ba, wancan na ƙarya ne, wannan na cewa wallahi haka ne, ana ta faɗi ko? Amma ga mu duk a natse. Waye natsar da mu? Allah madaukakin sarki. Sakina da Allah yake saukarwa kenan. Sannan wa haffatumul mala'ika, mala'iku za su kewaye mutane, su ne masu gadin duk wanda suke tare a ɗakin Allah suna sauraron Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Mun fahimta? Sannan Allah ta'ala ɗaya bayan ɗaya a nan Allah zai gaya wa mala'ikunsa wane ɗan wane ɗin nan, wa zakarhumullahu fi man inda. Allah zai ce ga bayina da wane da wane ɗan wane da wane ɗan wane, kowa da sunansa, ga su can suna zaune a ɗakina suna sauraron magana ta da na manzona. Wannan daraja ce ko ba daraja ba ce? Da haka al'ilm, shi ilimi ɗin nan, in kaga Allah ya nufe ka da son yin sa ko son neman sa ko son zuwa duk inda ake ilmantarwa, ka gode wa Allah. Allah yana son ka da alkhairi ne. Shi yasa manzala ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Baya da za a yi ka fahimci addini sai kana zuwa inda ake karatu da karantarwa ko? In baka zuwa ba za ka gane ba. Allah ya ganar da mu, Allah ta'ala ya nufe mu da alkhairinsa. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Kenan ɗabi'a ce kyakkyawa, yana daga cikin makarimul akhlaq kaga mutum yana son harka na ilimi, wanda kuma kaga yana kyamatar harkan ilimi. Kamar yadda hadisin can ce kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw sa'ilan wala takun khamisan fatahlik. Ka zama malam, in bai yi ba zama ɗalibi mai son zuwa karatun, kana ɗauka kana saurare, ko kuma ka zama mai saurare ka in baka iya zuwa ka ɗauka ma baka iya zuwa da littafinka, ko ka zama mai tambaya. Duk matsala in ta tinkare ka ko ka tinkare ta, ba za ka yi ta a kai ba, ba za ka yi ta don kaga ana yi ba, a'a za ka je gun wanda ya san matsalar ya koya maka yadda take a shari'ance. Mun fahimta? Ya ce kar ka zama na biyar, dukum dukum kenan. Kai baka taragun malamai, baka cikin ɗalibai, baka cikin masu zuwa su saurara, baka cikin masu tambaya in matsala ta taso, kawai kai kana ga kanan ne dai, kullum kana yi abunka aka kama ra'aitan nasu yaf'alun, kana yin yadda kaga mutane suke yi. Annabi ce fatahalik, sai ka halaka. Allah ka tsare mu da halakan duniya da lahira. Da haka duk wanda ka gan shi yana son harkan ilimi, yana son harkan koyo, yana da kyawawan ɗabi'u. Allah ya samu cikin bayansa masu kyakkyawan ɗabi'a. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Kuma kun san falalan son karatu da son karantarwa, inda za ka mutu kana wani abu bisa kure saboda baka gane ba, amma kana zuwa wurin koyon, amma koyon bai sa ka je wancan wurin ka gane ba, to Allah ba zai tambaye ka da wannan laifin ba. Allah ba zai kama ka da wannan laifin da kai ta yi bisa baka sani ba. Mun fahimta? Bisa kure ba, muddin kana kan hanyar nema baka iso kai ba har ka mutu, ko da kana abun ba daidai ba, Allah zai ɗauki, zai ma uzuri akan wannan.
Mun gane hikima nan alkhairin halartan wurin ilimi? To kaga wannan kenan, ashe alkhairi ne wannan, Allah ya tabbatar da mu akai. Wa ana Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma min shay'in fil mizani athqal min husnil khuluq, akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu. Hadisi daga Abi Darda, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma min shay'in fil mizani athqal min husnil khulqi, babu wani abu cikin ayyuka wanda yafi nauyaya mizanin bawa irin kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u. Ta yi a ɗauko wasu ayyuka manya-manya da kake gani na ibada sai a aza su, amma in aka dunkulo kyakkyawan ɗabi'a mizanin ya ƙi ɗaukan sikeli. Ana ɗauko kyawawan ɗabi'unka a dunkule ana aza su, sai kaga mizanin ka yayi rinjaye, saboda akwai auna ayyuka ko kamar da Allah ce wa nadau mawazin al-qist al-yawm al-qiyama, za a zo da ainihin sikeli na adalci, ba tsukewa, ba tsuke sikeli, ba ɗaurewa ko ba sakewa, bara a sake ba bara a ɗaure ba, daidai wa daida haka yake, ba irin na duniya ba ko ba irin yadda ake a duniyance ba, a tsuke dukkanin abin da ake gwadawa, taɗfifi kenan. Shi mizani ran tashin kiyama ko sikelin tashin kiyama, Allah ya ce sikeli ne qist wanda ke cike da adalci. Don haka ranar tashin kiyama kyakkyawan ɗabi'a na ɗaga darajar bawa inda sauran manyan ibadodi ba su kai shi ba. Mun fahimta? Menene kyakkyawan ɗabi'a? Kalma ce da ta shafi abu da yawa. Haƙuri kyakkyawan ɗabi'a ne. Mun fahimta? Mu'amala mai kyau kyakkyawan ɗabi'a ne. Mun fahimta? Wato nisantan saɓo ko ƙyamatansa kyakkyawan ɗabi'a ne. Ziyara kyakkyawan ɗabi'a ne. Mafhum? Kyauta kyakkyawan ɗabi'a ce. Umarni da kyakkyawa kyakkyawan ɗabi'a ne. Hani daga mummuna kyakkyawan ɗabi'a ne. In an ce husnul khuluq ya tattara abubuwa duk masu kyau. Sakin fiska wa mutane ƴan uwanka kyakkyawan ɗabi'a ne. Daraja mutane kyakkyawan ɗabi'a ne. Mun fahimci wannan? Amana kyakkyawan ɗabi'a ne. Riƙe alƙawari ko cika shi kyakkyawan ɗabi'a ne. Mun fahimta? Da haka husnul khuluq ya tattara duk irin waɗannan sifofi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in athqalu fil mizan yawmal min husnul khuluq, babu wani abu da yafi nauyi a skeli ran tashin kiyama irin waɗannan abubuwa na kyawawan ɗabi'u. In aka ce wane mai haƙuri ne, wane mai amana ne, wane mai gaskiya ne, mun fahimta, wane mai alkawari ne, a waɗannan da ake sifanta mutum da su ko a duniyanci zaka ga yana da kima, zaka ga yana da daraja, zaka ga mutane suna girmama shi saboda waɗannan abubuwa. To haka yadda kaga Allah ya sa ana yaba shi da waɗannan abubuwa, to haka ran tashin kiyama ma zai sha mamaki abunda waɗannan abubuwan za su kai shi inda bai zata ba. Mun fahimci wannan? Allah ta'ala ya taimake mu. Kenan irin waɗannan abubuwa suna daga cikin me makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u da ake so musulmi ya sifantu da su. Wani hadisi Imam Abu Dawud ya fito da shi, haka kuma Imam Tirmizi ya ruwaito shi, sannan Imam Tirmizi ya ce hadisi sahihi ne. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al haya'u min al iman, muttafaqun alayh. Hadisi daga dan Umar, Abdullahi dan Umar kenan, Allah ya kara musu yarda shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al haya'u min al iman, kunya yana daga cikin imani. Kunya yana daga cikin me? Imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi imani yana da rassai 77 ko iya ƙurel ɗin 79. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙololuwar reshe cikin rassan imani shine kalmar shahada. Mafi ƙasa-ƙasa cikin rassan imani na ƙasa-ƙasan ko ƙaramin cikin shine imadatul aza ani tariq, kaga kusa Ka ga dutse kan hanya ka ɗauke, duk yana daga cikin musammatul iman. Sai manzala ce alhaya'u min iman. Kun ga kunya yana daga cikin me? Imani. Duk mutumin da kaga Allah ya azurta shi da kunya, alamu ne na me? Na imani. Mara imani bai da kunya. Kar ka ɗauka wai akwai mara imani mai kunya, don annabi ya ce la haya'a la imana liman la haya'a lahu, babu imani ga mara kunya. To kar ka yadda a shaide ka da rashin kunya. Mun fahimta? Rashin kunya abinda za a ce wane mara kunya ne a ɗabi'ance a mutanen kirki naku, ba wai kunyar abinda bai kamata ka ji kunyansa ba. Akwai kunya al'ada ko? Wasu cikin kunyoyin al'ada suna da kyau, wasu kuma ma kunya har sun yi karo da addini. To duk kunya da ta yi karo da addini ka ajiye shi. Mun fahimta? Yawa irin wannan ne Allah ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Duk abin da shafi na addini Allah bai da kunya akai ya buga muku. Amma annabi ya tabbatar ce inna Allah hayyun halim, Allah mai kunya ne, mai jimriya ne, mai haƙuri ne. A ce sifa ta kunya sifa ce ta me? Ta imani, ta nagarta. Mun fahimci wannan ko? Sannan an gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ya fi budurwa ƙwaila wanda bata san namiji ba, wato kunya, sallallahu alaihi wasallam. Abun nufi wacce take ƙwaila ƙarama inda za ku aurar da ita, mijinta in bai yi haƙuri ba ƙarshe sai ya dawo muku da ita ko? Musamman in gogegge ne shi, saboda zai ga kamar bata waye ba, don sai ya yi ta haƙuri kafin ta hau hanya. Mun fahimta? Ta yi mijinta ne fa ya biya sadaki, ya je sun tattauna, kina so ina so, amma in aka kai ta gidan kuma ƙarshe in ya shigo ɗaki sai ta yi falo. Ko mu gane haka ba? Haka na faruwa, musamman dai iri na da yan matanmu yanzu kan sai hankali. Yanzu abu kamar ya ragu, ko ba haka bane ba? Gaskiya kamar ya ragu. Amma da duk wanda suka yi auri ƙananun mata, ma'ana ƴan mata shekaru 20 baya, 30 baya, za su gane me nake faɗa. Wani sai ka yi sati ba ta yadda kun zauna ɗaki ɗaya da ita ba. Wata kuma in ka shigo ɗakin in dare ya yi dare, to he ku sati ba dai tana kan gado kana gado ba, tana can lungu tana zaune, haka sai ta kwana ma a zaune ba ruwanta. Kuma kai miji ne, sai ka yi ta yaƙi, ka yi ta hikimomi kafin ku saba da juna. To manzon Allah ya fi budurwa ƙwaila kunya, sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? Ita nan fa ta san abun ba wai haramun bane ta kusance ka ko ta saurare ka, a'a, kunya ne da ƙwailan da yarantaka din da sauransu. Mun fahimci wannan? Da haka kun fahimci wannan ko? Don haka alhaya'u min al-iman, kunya yana daga cikin me? Imani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin muttafaqun alai. Ke dan kada a same ka musulmi kuma baka da sifa ta kunya. Wa an Abi Mas'udin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shita, akhrajahu al-Bukhari. Hadisi daga Abi Mas'ud, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwatil ula, lalle na daga cikin abun da mutane suka riska, wato daga na maganganun annabawan farko. Ma'ana kunya ɗin nan da muke gani ɗabi'a ce ta annabawan farko. Mafhum? Duk akai kunya wannan hadisin yake magana, saboda abun da ke fassara wannan kalmar shine jumlan gaba inda manzala ce izalam tastahi fasna ma shita, in kai baka ji kunya ba a yau, je kai duk abun da kake so. Annabawan Allah na daga cikin ɗabi'unsu kunya. Dukkanin annabawan Allah ba mara kunya, babu shi. Mun fahimta? Dukkaninsu ka karanci tarihinsu, ka bibiyi labaransu, za ka ga dukkansu masu kunya ne. Mun fahimta? Sannan mu duba, na daga cikin ɗabi'a ta kunya, babban kunya shine bawa ya ji kunyan mahaliccinsa. Jin kunyan mahalicci shi zai sa a kira sallah kana jin kunyan Allah ya ce kai sallah, kana da lafiya, ya baka lafiya, a ce ba kai sallan ba.
Allah na ganinka, ba ka iya ba. Kunya sai ta hana ka tsakaninka da Allah ka jinkirta sallah, alhali kana ji an ce hayya ala sala, kana ji an ce hayya ala fala, Allah ya sa an kira ka, ka zo ka amsa kiran sal Allah, ka gagara. Kunya sai ta hana ka, dole ka taso ka zo ka amsa. Allah ya baka dukiya ta kuɗi ko ta amfanin gona ko ta dabbobi, Allah ya ce ka cire musu zakka, kuma kana ka mallaki nisabi, ba don wani ya ganka ba, kana jin kunyar Allah a ce ka noke ka ki bin wannan doka ta Allah, don ka san yana ganin ka, sai kaga ka iya don ka kada Allah ka kunyata gaban Allahnka malicinka da ke ganinka, sai ka je ka ba da wannan zakka din. Mafhum? Aikin haji Allah ya azurta ka, kaga ka ki zuwa, kana kunya. Allah ya ɗora maka amanan ƴaƴanka, ka ki saukewa, kana kunyar kada Allah ya tambaye ka. Mun fahimta? Kunya ita ke sa mutum ya yi biyayya wa Allah maliccinsa. Sannan kunya ita ke sa mutum ya nisanci duk wani saɓon Allah. Duk wanda kaga ya zama mazinaci, yana da kunya? Bai da kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore imani ga mara kunya ko? To haka ya kore imani ga mazinaci. Manzon Allah ce la yazni zanin hina yazni wa huwa mu'min. Bayan da za a yi mutum ya je ya yi zina yana da imani. Duk sanda mutum zai kusanci mace ta haram, sai an cire burgamin imani a jikinsa. Kenan inda mutum zai mutu yana mazinaci, yana kan zina, bai bari ba, bai tuba ba, ya mutu mara imani. Saboda ba yadda za a yi mutum ya je yayi yana da imani. Idan mutum akwai kunya tare da shi, ba zai iya zuwa ya ci haƙƙin waninsa ba, ko don jin kunyan Allah da kuma jin kunyan wannan mai haƙƙin. Mun fahimta? Mutum ba zai je yayi kowane irin dangin sabo ba. Mutum zai ji kunyar yayi alƙawari ya saba. Mutum zai ji kunyar sake harshe da kalmomi marasa kyau. Kunya jama'a, fa'idanta yana shiga duk rayuwanka na ibada da mu'amala gaba ɗaya. Sannan yana shiga wajen kyautata alaƙarka da mahaliccinka da kyautata alaƙarka da sauran bayin Allah da kake rayuwa da su. Shi yasa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, alhaya'u min al-iman. Allah ka ainihin ba mu ikon sifantuwa da wannan sifa kyakkyawa da ɗabi'antuwa da shi. Hadisi ne muttafaqun alaihi, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa an Abi Mas'udin, afwan, na kuma baya ko, idza lam tastahi fasna'a ma shita. Ƙarshen hadisin da muke kai, manzala ce in baka ji kunya ba, ka aikata abun da kake so, ka je ka ga abun da baka so. Wanda duk ya aikata abun da ya ga dama a nan duniya, to ku lalle zai je ya riski abun da bai so bayan mutuwansa. Da haka rashin kunya na jawo mutum hasaran duniya da hasaran lahira. Allah ya tsare mu da duka biyu ɗin. Hadisi ne wanda akhrajahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya fito da shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jaz wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al fa inna law taftahu amala shaitan. Akhrajahu Muslim. Hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi, mai jajircewa, ya fi alkhairi, ya fi soyuwa gun Allah min al-mu'min ad-da'ifi akan mumini mai rauni, rago. Kenan jaruntaka da jimriya sifa ce kyakkyawa ko ɗabi'a ce mai kyau. Kenan ragontaka da kasala ɗabi'a ce mummuna. Mun gane wannan? Muminai daraja-daraja suke. Muminai wani ya fi wani hatta a fage na imani. Muminin da yake da himma da jajircewa ba ɗaya yake da muminin da yake da kasala ba da kuma ainihin wato rauni ba, suna da bambanci. Wancan ya fi soyuwa, ya fi agun Allah Maɗaukakin sarki alkhairi akan ɗayan. Amma dai annabi ya ce wa fi kullin khair, a dukkan su dai akwai alkhairi ko? Eh, hatta shi da if ɗin Wannan imanin sa din zai amfane shi in ya tafi da shi lahira, amma fa ba zai kai amfanuwar da mai ƙarfi da jarumta da jajircewa zai samu ba. Manzon Allah sai ya ce mana, ihris ala ma yanfa'uka, ya kai mumini, kai taka tsantsan, ka kiyaye abun da zai amfane ka, kar kai sake da shi. Duk abun da aka ce ma yana da amfani gare ka, duniyanka ko lahiranka, jajirce a kai. Mun fahimta? Na cewa abun ka zama kana da wato naci da ƙarfin gwiwa akan abun. Kar ka yadda kai kasala, kar ka yadda ka zama rago a duniya ko a lahira. To ko a duniya mu kula mana, ko a duniya mu kula, jajircecce da rago ɗaya rayuwarsu take. A farkon tafiya wanda ya jajirce tafiyansa, a ƙarshen tafiyan da wanda bai jajirce ba akwai bambanci da yawa. Mun fahimta? Duk da Hausa na cewa zafin nema baya kawo me, eh haka ne, haka maganar take. Amma ka nema ɗin sababi ne ko ba sababi ba? Da ka babu bambanci. Abun nan, mutumin da yake ya yi riko da sababi kuma ya nace a kai, ya jimre a kai, bai zama da mutumin da yake ya riƙe sababin amma bai da naciya, bai da dagiya a kansa. Akwai bambanci. To haka hatta a lahira haka waɗannan bambance-bambance suke. Hatta a fage na imani haka waɗannan bambance-bambance suke. Sai manzon Allah ya ce wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Kenan ana gaya maka kai mumini, kada ƙoƙarinka ya sa ka ɗauka shi ke sa ka samu. Sai ka zama kamar yadda Ƙaruna ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Da ya yi ƙoƙari yana ganin ya zama babban ɗan kasuwa, ya zama babban attajirin duk duniya, sai yake ganin wannan ƙoƙarinsa ɗin da jajircewansa shi ya sa ya samu kuɗi. Kamar yadda har yanzu akwai masu irin wannan ɗabi'a ta Ƙaruna. Akwai wanda in ya samu kuɗi kawai sai ya ɗauka yanzu shi fa iya economic ɗinsa, iya tattalinsa da iya shige da ficensa shi yasa ya samu. Kai baka iya ba ne shi yasa baka samu ba. Abun ba haka ke ba. Kar ka yadda ka ta'allaka tawakkalinka ya zama gun neman ka. In ka yaka sai ka faɗi ƙasa. Abun da ake so ka nema wannan wato ibada ne, al'akzu bil asbabi kenan ko? Kar ka zauna, kar ka ce wai kana zaune ba za ka nema ba, amma kuma wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah akan neman ka. Wala ta'ajjaz, kar ka zama kasalalle mai rauni. Duk abin da ka sa a gaba nemi taimakon Allah, na ce insha Allah za ka samu. In ilimi ne, ka nemi Allah ya taimake ka, ka naci. Kana son ka haddace wata sura ko wani shafi ya gagare ka, shikenan sai ka bari ko sai ka ji kasala. A'a, sai ka daɗe baka haddace ba. Amma in ka nace, ka nace, kai da safe, kai da rana, kai da yamma, kai da daddare, kai gobe da safe, naciyarka sai ka sa sai ka ji shafin ya zama ya fi Fatiha sauƙi a gunka. Amma wanda kuma ya ɗauka abun bai zai yi ba ko ya fi ƙarfinsa, shikenan sai ya kasalanci. Haka ne ko? Sai ya kasalanci, sai kaga ya daɗe bai samu ba. Da haka ka nemi taimakon Allah. Sai manzo Allah ce wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza. In ko wani abu ya same ka na hasara ko na akasi a neman ka, kar ka ce ai da na yi kaza da abun bai faru ba. Manzo Allah ce don macin kalmar da na yi ɗin nan taftahu amala shaitan, mabudi ne na shaitan. Mun fahimta? Mutum ne zai tafi nema, zai tafi watakila fatauci wajen sayo kaya, sai ya hau mota ya tafi, sababi ya riga ko sai je ya samu akasi, ko aka ƙwace kuɗin a hanya, ko dai ya samu hatsari ko wani abu makamancin haka. Sai ya zo yana cewa kai, ai da zamana na yi kawai na yi wabil. To kalmar daɗin nan annabi ya ce mabuɗi ne na me? Na shaitan. Mun fahimci wannan? Mutum ne sai ya sayo kayan, sai ya kawo, yana kawowa sai farashi ya faɗi, sai ce kai, da kuɗi na ma na bari sai na yi kaza. A to ka sani ne? Baka sani ba. Mafhum? Ai wata ran kuma wani zai sayo kayan, kana saya sai farashin ya tashi. To shi kuma me zaka ce? Sai ka ce wayonka ne? Don me cewa da zai ce ai shi yasa kawai a take na tura kuɗi na saya, kaga saya na ya sa na.
Nan ma ka shiga wani babin kenan daban. Da haka a taƙaice abin da ba a so, karka ta'allaka samun ka da rashin sa da waiwayo ko iyawa. A'a, kai dai ka riki hanyar neman, amma ka sani samun ka da rashin sa duk digawa Allah madaukakin sarki ne. Shikenan magana ya kare. Kenan dogara ga Allah da mai da lamura gare shi ɗabi'a ce kyakkyawa, haka ake son musulmi ya sifantu. Kenan duk wanda ka je yana ta'allaka samunsa ko rashin samunsa ko nasararsa a rayuwa ko rashinta da wani sababin da wani abu daban, mafhum, da kalmar da, to wannan ya sifantu da wata mummunan ɗabi'a wanda shari'a take gargaɗan mu, take kokar mu kar mu sifantu da shi. Wannan daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi. Allah ta'ala ya datar da mu. Ina ga za mu tsaya nan ko sai darasi na gaba insha Allah. Na'am. Eh? A'a. Fa inna law taftahu amala shaitan, kamar mun fassara ko? Afwan, na tsallake wata kalma ko? Yace walakin qul, na'am, sai dai ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Allah ne ya kaddara, Allah wato abun da ya ga dama ya aikata, banda da ƙarfi banda dubara. Kenan ka mai da lamarin gawa ga Allah madaukakin sarki. Mun fahimta? Yanzu kaman manomin bana sai ce da na sani da ban yi noma ba, don macin kusan kashi 90 duk faɗuwa aka yi in dai noma ne na gaske, ko ba ka bane ba? Noma ta damina galibi galibi wanda suka yi noma sosai suka sa kuɗi sun faɗi galibi. Sai mutum ya ce ni da ban yi noma ba. An samu matsala ko ba samu ba? Da haka Allah ya kaddaro. Karka allaka abun da wayo ko dubara ko iyawa, to sai a samu matsala. Ka ce masha Allahu fa'al, qaddara Allahu wa masha Allahu fa'al, shikenan ka kuɓuta. Allah ya ba mu ikon sifantuwa da irin wannan kyawawa. Sai manzala ce fa inna law taftahu amala shaitan, kalmar law mabudi ne na me aikin shaitan. Da haka mutum ya kiyaye ta, kada ya sifantu da ita. Allah ya tsare mana ɗabi'unmu su zama kyawawa, ya kare mu daga munanan ɗabi'a. Sai darasi na gaba in Allah ya kai mu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.